Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV, wadda muke gabatar muku da fasarsar mafarki a cikin wannan shafi namu mai tarin albarka. Kamar yadda muka saba, yau ma kuna tare da mu akan fassarar wani mafarki da za mu kawo shi, a mafarki wato na husuma a tsakanin mutane, irin kaga mutum yana zage-zage tsakaninsa da wani, ko sun yi shaƙe-shaƙe ko faɗa. To shine mafarkin da a yau za mu yi bayani insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyul karim. Ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A shi mafarki na husuma, idan mutum ya yi shi, yana daga cikin mafarkai da mutane da yawa suke bashi wasu ma'anoni daban-daban daban-daban, wanda kusan da yawan mutane masu bayani a kansa kusan suna ko da yawan mutane wanda ba su san ma'anar fassarar mafarki ba suna bashi wata ma'ana daban. Idan mutum ya yi mafarkin husuma tsakaninsa da wani, a lokacin sai a ɗau wata mummunar fassara sai a ɗora masa. To alhamdulillah, yau insha Allahu rabbi za mu zo da bayani gamsasshe a game da irin mafarki na husuma ko fada ko zage-zage ko shaƙe-shaƙe ko wani abu makamancin haka, a wanda duk da ya ƙunshi tashin hankali ko wani abu. A yau abinda za mu tattauna a kansa kenan. Ita husuma da ake gani, idan har ta zama a tsakanin mutane ne wanda ya zama tsakaninsu dama can babu wata matsala tsakaninsu, babu wata matsala, sai kuma ya zama suka yi mafarki suna ta zage-zage ko faɗa, to wannan mafarki ba mafarki ne mai kyau ba, ba alheri ba ne. Amma idan har ya zama mutane ne wanda tsakaninsu akwai husuma da zage-zage ko akwai ɗan gaba ko wani rashin magana, sai aka yi sai mutum ɗaya daga cikinsu ya mafarkin ga sunan suna wannan husuma ɗin da kuma dama sun ɓata, to idan mutum ya yi irin wannan mafarki, ana nuna masa insha Allahu rabbi za su yi sulhu, za su daidaita da shi wannan abokin jayayyar tasa. Wanda kuma ya gan shi ya je yana kaman jayayya da sarki ko suna fada da sarkin gari ko wani abu, to shi wannan a albishir ake masa, wai wani abun farin ciki zai same shi, sannan kuma zai samu ƙarfi a cikin rayuwarsa, a cikin al'amuransa. A sau da yawa idan har mutum ya zama mai irin harka ne na addini, yana ɗan karatu sosai, mafarki kuma gashi nan suna ta jayayya akan wasu ayoyi na Alkur'ani, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, to shi wannan mafarki da ake gani mafarki ne da yake nuna cewa wasu daga cikin irin wanda suke abokan zama Kiristoci, to ko dai wanda dai ba musulmai ba ne amma ana zaune da su lafiya, ana nuna cewa za su zalunce shi shi ɗin, ko kuma idan ya ga wadda suke yin husumar da shi, ana nuna za a zalunci shi wannan mutumi ɗin. Idan kuma mutum ya gan shi yana ta jayayya haka, wanda tsakaninsu da su ba wani matsala tsakaninsa da mutum, sai ya ga gashi nan mutum ya gan shi yana husuma tsakaninsa da wani mutum wanda dama can tsakaninsu da shi babu shiri, sai kuma ya ga suna ci gaba da husuma da shi, a wannan ana nuna wani abu na layin sulhu zai shiga tsakaninsu. In kuma mutum ya zama tsakaninsu da mutum ba wata matsala, sai mafarkin gashi nan suna husuma, to kamar yadda muka faɗa ɗazu, wannan mafarki ba mai kyau ba ne. Ana nuna masa cewa shi wannan mutumi ko za su zo su ɓata nan gaba, ko kuma wannan mutumi yana kulle da wata Wata matsala ta ko sharri ko mugunta a cikin ransa game da shi wannan bawan Allah. Don haka ana buƙatar idan mutum ya ga irin wannan ya dage da yin addu'a. Idan kuma ya zamana cewar mutum ya ga yana jayayya haka, shi wani idan mai harkar ilimi ne sai ya gan shi yana jayayya ko da mutane akan wani hadisai na annabi ko kuma akan wasu ayoyi, to shi wannan ana masa gargaɗi ne cewa ya duba aikinsa da kyau, ba mamaki yana yin wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, sai ya yi ƙoƙari ya zama ya kiyayi wannan aiki na saɓo da yake yi ɗin. Shi kuma idan har mutum ya zama ya ga wani mutum a cikin mafarki yana nuna masa ƙi gare shi ko kuma rashin so ko husuma, a wannan idan har ya zama na cewar a zahiri ba wata matsala da shi, sai kuma ya zama wannan ɗin yana nuna masa cewa gashi nan yanzu sun samu matsala, to ana nuna masa cewa wannan mutumin yana son zai yaudare shi idan da wata mu'amala a tsakaninsu, sai ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya yi addu'a kuma ya kiyayi sha'anonansa, kar ya zama ya fada cikin sharri na wannan mutumi ɗin. In kuma mutum ya ga wani abu mutum mai dama yana shirya masa sharri, sai kuma ya ga abin mamaki ga su nan suna husuma a tsakani, to wannan kuma ana nuna masa cewa zai samu taimako na Allah da nasara akan shi wannan abokin yin nasa, zai samu nasara ba shi da wata matsala insha Allah. Idan mutum kuma ya ga wanda misali tsakaninsu babu shiri, idan mutum ya ga tsakaninsa shi da mutum babu shiri, sai kuma ya ga yanzu a mafarki ga shi nan su wancan ɗin yana ƙoƙarin su yi faɗa, to ana nuna masa shi kuma soyayya za ta zo ta shiga tsakaninsu wanda ba za a samu wata matsala ba. Insha Allahu matsala irin wannan za ta kauce a cikin wannan rayuwa tasa. Kamar yadda ya zama idan kuma ka ga ga kanan misali kana ƙin mutum a mafarki, shi ma kuma misali yana ƙinka a mafarki, to kai tsaye shi wannan mafarki yana ba da bayani ne akan cewa wai tsakaninku idan da kuna shiri, tsakaninku ba matsalar komai, kuna shiri, sai ka ga yanzu ga kanan kana ƙinsa a mafarki ko shi ya ma wani abu da yana ƙinka, to wannan kuma ana nuna maka cewa wai za ku dawo, soyayya za ta shiga tsakaninku ne, in ma kuma da da soyayyar, to soyayyar za ta ƙaru, za ta yi ƙarfi, kamar yadda za mu gani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a Alƙur'ani, yana gaya wa musulmai a cewa su tuna lokacin sun kasance suna abokan gaban juna, da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah yana cewa zkuru iz kuntum a'da'a fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku tuna lokacin da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a tsakaninku babu shiri, amma yanzu gashi Allah ya zo ya daidaita tsakaninku, ya sanya soyayya. To a nan gurin idan har ya zama mutum ya ga irin wannan ƙiyayya daga gun wani wanda ya zama tsakaninsu ba wata matsala, to wannan kuma ana nuna masa sai ya ci gaba da addu'a da farin ciki, in Allah yadda soyayya ne za ta shiga tsakaninsu shi da shi. Kamar yadda idan har kuma mutum dama baka gama yadda da shi ba, in ka kuna irin wannan to ana so ka kiyaye shi, saboda zai iya shirya maka wani abin da ba a tsammani. Shi kuma idan mutum ya gan shi gashi nan suna husuma shi da mahaifinsa, ko wanda yana wannan mafarkin gashi nan suna jayayya ko ma zage-zage ko wani abu shi da babansa, to shi wannan ana nuna masa cewa buƙata mai tsanani a ta sa zuwa ga baban, yana buƙatar shi wannan mai mafarki iya buƙatar kulawa ne daga gun mahaifinsa, da bashi ai kula ta musamman, da bashi soyayya ta musamman. Kuma ana fatan insha Allah kuma rabbi soyayya za ta shiga tsakaninsa shi da mahaifin nan. Idan kuma mutum ya ga gashi nan Misali yana ma har kaman ko doke-doke da iyayensa. To wannan misali idan mutum ya ga gashi nan husuma ta shiga tsakaninsa da iyayensa har da doke-doke, to shi wannan kuma ana nuna masa wani amfani ne da zai samu, ba wata masifa ba ne, a wani amfani ne zai samu a cikin lamarin rayuwarsa, wanda wannan amfani ɗin kai tsaye zai masa rana a cikin rayuwarsa. Kuma idan da tsakaninsa da iyayen babu fahimtar juna, a wannan insha Allahu rabbi wannan matsala za ta kauce, za a zo a samu daidaito insha Allahu. Idan kuma ka ganka kai misali ka ganka a cikin yanayin da ka kulle sharri a wani a zuciyarka, to wannan kai tsaye shi kuma ana nuna maka cewa wai tsakaninka da abokananka akwai rashin girmamawa, akwai rashin mu'amala mai kyau. Don haka kai iya bakin ƙoƙari ya zama ka san yadda za a yi ka gyara lamarinka shi kenan. Mutumin da kuma ya mafarkinsa gashi nan yana kaman husuma da shi da wata dabba kaman saniya haka, to wannan idan har ya gan shi yana irin wannan ko faɗa da saniya ko wani abu, to ana nuna masa cewa zai yi karo da wata mace ce wadda ba ta kirki ba, wadda take mai tsananin matsala. To don haka shi ma ana burin ya yi addu'a, ya iya bakin ƙoƙari saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi daga faɗawa hannun ita wannan mata ɗin. Idan kuma mutum ya ga misali yana duka ga dukan iyayensa a cikin misali bacci, wannan ai shi ma duk sashi ne na matsala, kamar za a gani cewa gashi nan husuma ta yi husuma tsakaninsa da iyayensa, shi gashi har ma ko yana dukan masa ko babansa. To a duk wanda ya ga yana duka, in babansa ya ga yana duka, to zai samu wani alheri ne daga gun baban. In kuma mahaifiyarsa ya ga yana duka ma, to zai samu wani alheri ne daga gurin mahaifin. Don haka shi ba shi da wani matsala wannan mafarki ɗin. Haka nan husuma tsakanin mace da mijinta. Idan mace ta ganta ta tashi tana sai ta yi husuma da miji a cikin bacci, to wannan ana nuna mata ta yi iya bakin ƙoƙari ne, akwai abin da ba ta iya shi a gidan mai kyau yadda ya kamata ta mai da hankali ta dinga yin wannan abu mai kyau ɗin. Wannan abu ta dinga ƙoƙari tana yin sa. In kuma mace ce mai ciki ta ganta tana husuma ita da iyayenta, to wannan kuma ana nuna mata cewa wai ai ko misali ko da iyayenta ko da wasu dangin miji, wani lokaci ko ma da mijin, ta ga tana husuma ita da shi, idan mace mai ciki ne, to ana nuna mata cewa wai aihuwa za ta zo mata da sauƙi insha Allahu, za ta haihu cikin sauƙi babu shan wahala. A lokacin da ya zama mace a mara ciki, batta da ciki, sai kuma irin ko sabon aure ko ta yaye haka misali, sai ta yi mafarki ga ta nan tana ta husuma ko faɗa ita da ƙananan yara, to ana ba ta bayanin cewa za ta samu ciki nan da lokaci ƙanƙani insha Allahu rabbi. A wannan ina ganin za mu haƙura haka nan mu tsaya saboda muna kan wasu uzurruka insha Allahu rabbi. Za mu so mafarki na gaba za mu yi bayani gamsasshe sosai insha Allahu rabbi a ga ɓangaren ita husuma ta tsakanin miji da mata, ko mata da iya 'ya'yanta, me yake faruwa insha Allahu rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.